Mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku saurari wannan shiri wanda a cikinsa ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar. Cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya. Da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka, filin mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu. Idan ba ku manta ba, haɗuwar da muka yi wacce daga ita sai wannan, bayaninmu ya tuƙe akan aya ta 3 a cikin surar Fatiha. Ita ce abin nan iyyaka na'budu. Ko da yake afuwan, a kuskuren da muka yi a aya ta 3 ban faɗe ta, muka tsallako ta 4, shine maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin ita ce aya ta 3 a cikin surar Fatiha. Maliki yawmiddin muna da ƙira'a guda biyu. Wasu daga cikin malamai sun karanta maliki yawmiddin, wasu sun karanta maliki yawmiddin. Al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alaihi yana cewa maliki yawmiddin rawihi nasirun. Ma'ana suwa suka karanta maliki shine Malam Kisa'i al-Kufi da kuma al-Imam Asim shi ma al-Kufi. Wannan malaman guda biyu sun karanta maliki suka ja. Malaman da ba wannan ba, Imam Nafi'u al-Madani, Imam Ibn Kathir al-Makki, al-Imam Abu Amr al-Basri, al-Imam Ibn Amir al-Shami, da kuma al-Imam Hamza wanda yake ainihin na biyar shi ma kufi ne. To wannan su suka karanta maliki yawmiddin. Ba matsala ko ka ce maliki yawmiddin ko ka ce maliki yawmiddin, duk wanda ka karanta ainihin ƙira'a ce saba'iyya mutawatira. To a nan maliki yawmiddin akwai wanda zaka ji suna kuskure suna cewa yawmiddin. Yawmiddin ba daidai ba ne ba. Yaumi, maliki yawmiddin, yaumi, yawmiddin, ba a cewa yawmiddin. Akwai ma masu cewa yawmadin, a'a, yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Duk wanda ka ɗauka ka karanta yayi. Saboda haka kenan kuskure ne yawmiddin, kuskure ne yawmadin. To wannan ne mun fahimta haka ya kamata, maliki yawmiddin. Sannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce wato ainihin bayanin mai ke kanta. Kenan wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, kada mu ce nasta, nasta kuskure ne, nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kada mu ce nasta'in.
Akwai masu cewa nastaqim, wannan kuma dama gama garin mutane ne wanda kila ba sa iya karatu da rubutu, saboda ainun ba zai taɓa zama kafin ba. Wa iyyaka nasta'in, ba ta nasta'in. To sai aya ta abin aya ta 5, ihdina siratal ladina, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas sirata. Anan in muka duba, ha'un ce kasara ta ɗaura da kasara ta alhamza, ko kuma ka ce da alhamza da ha'un don mafitar su ɗaya, suna fita wato ainihin aqsal halq, can ƙarshen maƙogaro, da ha'un da alhamza don nan suke fita. Saboda haka a nan in muka duba, hamzatul wasl ce ta samu kasara, daga nan kuma sai ta ɗauri ha'un, sai zama eh eh, haka ake so. In ka ce ehe, ka yi wa ha'un kasara, alhali kuma ɗaure ne. Eh d, eh d, eh d, haka ake so, ihdinas sirata. To a nan akwai wanda zaka ga suna yin kuskure. In muka duba ihdina, sai aka yi kuma as-sirata, ihdina as-sirata. To duk lokacin da alif da lam suka zo bayan harafin ja, to wannan jan ba a jinsa, ba a cewa ihdina sirata, a'a, na a'a, ihdina si, nassi, sai a ji kaman daga nunun sai sadun mai shadda. Me ya hana aji wannan alif? Shine wato wannan na shine alif da lam shi hana aji kenan, ihdinas sirata. Kuma yan uwa, kada ku manta, daga cikin bayanan da muka yi, sadun yana daga cikin haruffan da mu a Hausa ba mu da shi, domin kaurara shi ake. Sa inda fataha ne, si, si daban, si daban. To amma malaman ƙira'a suka ce da mutum zai yi kuskure a nan, ihdinas sirata, sai ce ihdinas sirata, ya faɗi da sinun, to a nan sallarsa ba za ta samu matsala ba. Me yasa ba za ta samu matsala ba? Saboda an samu daga cikin ƙari'ai akwai wanda ya karanta as-sirata da sinun. Malam Shatu yana cewa inda siratin was-sirati liqumbula bi haythu ata. Ma'ana akwai al-Imam Qumbul, sunansa Muhammad, rawi ne na Ibn Kathir al-Makki. Ibn Kathir shine ɗaya daga cikin malaman ƙira'an nan guda bakwai wanda suke sanannu, kuma shi mutumin Makka ne. Ibn Kathir ya rasu 120 wato bayan hijira kenan. Ibn Kathir ma tabi'i ne, dan ya rasu 120. Shi ya ga wasu daga cikin masahabban manzo alaihi salatu wassalam. Ibn Kathir ƙari'i daban, kuma na ɓangaren tafsiri daban. Shi na ɓangaren tafsiri shi wannan wato Dimashƙi ne, shi ya rasu 774. Kaga tsakaninsa da ƙari'i ma ya kai shekara 650 har da kusan wato yan kai. Ma'ana in muka ce Ibn Kathir biyu muke da shi, akwai na ƙira'a, akwai wanda yake kuma na ɓangaren tafsiri. To shi wannan Muhammad Qumbul, rawi na Ibn Kathir al-Makki, shi ya karanta da sirrin duk inda ya zo a cikin Alƙur'ani. To amma dai abin da ake so mutum ya yi iltizami da ƙira'arsa ko riwayarsa. Wanda yake karatu da riwayin Warsh ko ƙira'an Nafi'u ko riwayin Hafsu ko kuma ƙira'an Asim, shi wannan da sadin yake karantawa. Akan haka zai kaurara wannan sadun. Kamar yadda kuka sani, sadun yana daga cikin haruffa na isti'la'i da kuma itbaqi, wanda za mu yi bayanin wannan sifofi na haruffa in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu aran rayuwa da kuma lokaci. Saboda haka dai shahid a nan, sadun ɗin nan za a kaurara shi kuma ba za a ji ja na nunin ba. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina sirata, sirata. Wato kenan da ra'un da ta'un kowanne so ake a kaurara shi. Ta'un mun faɗa suna daga cikin haruffa guda bakwai wanda ake kira haruffan is'ila. Shi ne daga cikin lokacin da na zana haruffa na ce rabi da rabi mu muke da shi, mu ɗa muke da shi, so kuma Larabawa to za ga nasu kaurara shi suke yi. Saboda haka kenan Ihdina sirata, ihdina sirata, ihdina siratal mustaqim. Ba a cewa ihdina sirata, ba a cewa haka. Ihdina sirata, ihdina siratal mustaqim. Nama kuma ta mustaqim, ba ta musta, a'a, mustaqim. Ihdina siratal mustaqim, ba a ta mustaqim, a'a. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Wannan ita ce aya ta biyar a cikin surar Fatiha. Siratal ladhina an'amta alaihim. To ita ma wannan sirata, yadda muka kawar sadun da ta'un a waccan aya ta biyar, ita ma wannan ta shida haka za mu karanta. Siratal ladhina. Kada ku manta ƴan uwa, na faɗa mana cewa harafi na zalun wanda muke cewa zal a yarenmu na makarantar allo, za, zi, ba a cewa zi, zi, a'a, wannan furuci ne na zayun abin da muke kira zaira. Saboda haka mu a Hausa ba ma da zalun, Larabawa su suke da zalun. Kuma Allah ya ce mana ƙur'anan arabiyyan, shi wato Alƙur'ani abun karantawa ne da harshen Larabci. To saboda haka kenan ba a ce mashi za, sai lazi, da yawa za ka lazina, ba a cewa zi, sai dai zi. Yan uwa, saboda yanayin lokaci za mu takaita a wannan aya ta shida a cikin suratul Fatiha. Insha Allah ta'ala sai haɗuwa ta gaba za mu ɗora a kanta. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن.